Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dutse, kashi na 22 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Sun ɗauki lokaci a hanya kafin su ƙarasa wajen aikin, kasancewa waje ne da hanyar ma'aikata, waje daban da ta fasinja, sai bata gane ta ƙofar da suka shiga ba. Abin da ta samu kanta shine farin ciki. Idanuwanta take bin ko'ina da kallo, tana kallon wannan duniya tasu. Sun ƙaraso ƙarafunan da ke bakin hanya. Idan suka ƙaraso, sai direba ya rage gudun motarsa, sai ƙarfen ya yi ƙasa kafin su bi su wuce. Haka idan suka tunkari wajen duwatsu masu tsini, su ma hakan yake tsayawa. Ko'ina sojoji ne, ga kyamarori ta ko'ina. Hakan ne sa wannan sojojin ba sa tsare, saboda dama sun san da zuwan Munira ta kwamfutar da ke ajiye, sannan sun san cewa yau za ta fara aiki. Haka suka karasawa kekiyar rumfa ajiye motoci. Ta ga motoci sun fara ƙirga tsala-tsala da su. Hakan ya saka ta ƙara yin sakayo da fuskarta tana kallo, sai ta ji an buɗe mata ɓangaren fitowarta kafin ta ɗaga kai ta kalli sojan da ya buɗe mata, yana jiran ta fito daga motar. Irin shigarsa take karewa kallo tun daga irin hular da ke kansa da kuma bindigar da take hannunsa. Shigar kakin sojojin ƙasar kenan, ba iri ɗaya ba ne da sojojin garinsu, domin komai kuwa da bambanci. Ɗan murmushi ta yi a lokacin da ta ga hancinsa zuwar da shi. A bayyane ta ce, "Allah ɗaya gari banban, su kuwa irin kayansu kenan." Shi dai a inda ya kame bai motsa ba sai da ta fito kafin ya rufe ya shiga bin bayanta. Fuskar nan tasa a haɗe, da mamaki ta ja tana kallon shi kafin ta ce, "Kai ni za ka yi wajen? Kaga kuwa ban san inda zan bi ba." Da yanayinsa na bata girma ya ce, "I, aiki na shine nuna miki hanya, sannan na baki kariya a duk inda zaki je." Ido ta rako tana kallon sa, zuciyar tana maimaita kalmar kariya. Ganin ya nufi wata ƙofa ya danna wasu abubuwa, ƙofar ta buɗe, ya saka ta biyo bayansa ta shiga kafin shi ma ya shigo. Da sauri ta ɗora hannuwanta ta riƙe dan karfa. Abin da ke jiki ta kula irin na plus ne mai yin sama ko ƙasa da bawa. Ya cilla shi ya kai shi duk inda zai je. Tana tunani a ranta, yanzu yanda suka shilla idan abin ya mutu ba shikenan sai su tsaya. Sanyin kamshin da ya buzo ta ya saka ta tsaye da tunaninta a lokacin da suka bayyana a can sama wajen babban filin taron ma'aikatan. A hankali ta sako kafar ta waje tana kyakkyaftawa da idanuwanta, tana kallon yadda mutane ke kai kawo. Gabaki ɗaya wajen sai ya so saka ta juyawar kai, domin waje ne mai girman gaske, ga kuma mutane maza da mata sanye da suturu. Yawancinsu sanye ne da irin suturar da ke jikinta, da ɗan ɓangaren siket ko dogon wando, irin dai kayan da suke sawa. Kalar na maza daban, kalar na mata ma daban. Sai dai wani abun takaici, duka kan matan wajen bata ga wanda ya rufe kanshi ba, kowanne kawunan sa buɗe suke. Haka kuma irin yadda suturar ta matse su, idan suka wani kwakwaran motsi kayan za su iya yagewa. Sai da ta gama a ƙauyancinta ta kula babu ma wanda ya damu da ita kafin ta jiyo ta kalle shi. Yana tsaye ta dai yake jira. Ya ce, "An ce na kai ki asibitin su, sai an gama miki binciken lafiyarki sannan ku tashi. Za ku fara tafiya nan da awa 3 da minti 17." Ajiyar zuciya ta sauke ta bi bayan sa suka nufi can ciki. Sun ɗan yi tafiya kafin su ƙaraso wajen. Daga sama an rubuta sunan da ke nuni da wajen likitoci ne da yaren Ingilish. Nan ya ja ya tsaya ya mata nuni da tana iya shiga. Sai da ta waiga kafin ta yi addu'a ta saka kanta. Ɗan jace ta tsaya tana karanta waje da ke rubuce har ta kawo kan wajen da ke bayanin nan ake ganin hostess. Hakan ya sa ta yi murmushi ta karasa ta ɗan kwankwasa ta tsaya har aka ba ta damar shiga. Bayan an ɗauki lokaci sannan ta dafa abin ta buɗe ta shiga a hankali. Sama sama muryarsa ce ke ba da ɗanɗanon amo cikin yanayi na faɗa. Bayansa ne ba ƙofar, hakan ya saka ya miƙo hannunsa ba tare da ya jiyo ba ya ce, "John, bani." Tsoro cewa hannun nasa da kuma idanuwan da suka sauka a saman kanta da tsirarin 'yan matan da ke layi. Sai uwa uba sa da ta gani A tsaye can gefe, shi ma yanayin nan nasa da yakan yi musu a Nijar idan yana cikin aiki. Zuciyarta ce ke dukan tara tara, tarin tsoro ya ɗarsa mata a kasan zuciyarta na abin da kaje ya zo. Duk da bata ga fuskarsa ba, amma ba za ta taɓa manta yanayin gashin kansa ba da irin tsarin ƙirarsa. A hankali ta lumshe idanuwanta, nan da nan ta kamo abin da ta tabbata ba dai mutum ba, sai dai Allah ne ya kaddaro mata samun matsala da wani. Nan ta shiga yin addu'ar neman tsari ga dukkan abin da zai iya cutar ta. Da ƙarfi ya juyo don jin shirin. Bayan ya miƙo hannunsa yana so John ya bashi takardar da ya saka shi ɗaukowa, don yana so ne a masa bincike na kirki a kansu, domin tafiyar da aka yi da jirgin Ghana an tafi da biyu a yanayi na maye. Hakan ya sa ransa ya ɓaci. Yau tun da ya shigo yake barbale su da masifa. Waɗancan ya kore su, ya saka kuma an kai su santa don a yi treatment ɗinsu. Hakan ya sa ya shigo yau komai a gabansa za a yi. Bayan wannan aiki da ake musu mai yawa ne, ga takale takale, sai hankali dai kawai abin. Akan fuskarta da ta bayyana da yanayin tsoro ya sauke fuskarsa. Da sauri ya cire dubansa sakamakon bugawar da tasa zuciyar ta yi. Sai dai ko sakan biyu bai bari yayi ba, ya maida saman kan fuskarta. Maganar da yake yi ne ta kai kawo a maƙogwaronsa. Lokaci ɗaya ji hankalinsa na neman tashi. Don ba komai ya saka ransa buga masa ba da zuciyarsa da ya kalli wannan fuskar yarinyar. Hannunsa ya miƙa ta gefenta ya amshi takardar, ya juya da yanayin takunan nasa ya kai saman teburin likita, sannan ya kan kujerar da ke kusa da likitar ya zauna. Da sauri ta lumshe nata idanu, ita ma tana jin bugun zuciyarta na tsananta har sai da yallaɓai ya ƙaraso kusa da ita. Muryarsa kasa kasa ya ce, "Ki je ki tsaya kusa da su har a zo kanki. Duk tambayar da aka yi miki ki yi ƙoƙarin ba da amsa akan tsari idan har kina so a yi tafiyar nan da ke." Sai a lokacin ta sauke ajiyar zuciya ta gyaɗa kanta kafin ta karasa kusa da 'yan matan. Ta tsaya, yallaɓai ya bi ta da kallo cike da mamakin yadda ta soya sosai kamar ba ita ba. Fatar jikinta da wannan tumbin duk babu. Sai kuma yadda ya kula da idonta har wani ƙara fari, masha Allah. Ba ma a maganar abubuwan da suka fi saka shi shagala da tunaninta. A nutse take bin dukkan yanayin tambayoyin da ake masu da irin amsar da suke ba da cikin ladabi da kallo. Ya ta haɗiye lokacin da ta kusa da ita ta je ta zauna. Ita ma bayan an bata damar hakan tana kallo aka tsikara mata allura. Aka ɗauki yanayin jikinta, aka auna idanuwanta da hawan jininta, aka yi mata tambayoyi kafin a umarce ta ta je ta yi fitsari ta ba da domin a tantance mahaifarta ba ta ɗauke da ciki. Ba yanda za ta yi ta iya hana kanta jin tsoronsa, babu yanda za a yi ta hana kanta kallonsa, domin shine dodonta, shine abin da yake bata tsoro, shine wanda ta gani yana wasa da zakanya hankali kwance. Shin idan aka ce ya yi wasa da mutum fa, ya zai gabatar da wasan? Zai cire kan bawan Allah daga gangar jikinsa ne ya wurgar, zai kama ya raba mutum biyu ba tare da ya saka wuka ba. Hakan ya sa duk takunta ke saka jininta, duk takunsa ke hana ta saka da yake sa jininta ya hau. Wanda ta tabbata ana auna za a ce ta koma gida, ba za ta iya tafiyar nan ba. Zama ta yi ta sauke dubanta a kan farar takardar da ke ajiye, don idan ta ɗago idanuwanta a cikin nasa take saukewa, waɗanda suke mata kama da zakanyan nan, domin ja ne sosai kamar ya sha abun maye. Likitar ce ta gama ɗaukan jininta da yanayin BP ɗinta ta mika wacce ke tafiya ɗakin gwaje-gwajen da shi, sannan ta koma ta zauna ta shiga yi mata tambayoyi. Kamar haka: Yaya sunanki, ke haifaffiyar ina ce, shekarunki nawa? Munira ta gyara zamanta hankali ta ce, sunana Munira, ni haifaffiyar ƙasar Nijar ce, shekaru na 20 yanzu. Da mamaki ta kalla Anja da yake kallon Munira, don shi ma maganar shekarunta yanzu ya ji. Sai dai ba damar ta amsa tambayar ya aka yi ya ce ‘yar mamansa ce da kuma ƙarancin shekarunta. Sai kawai ta shiru ta ci gaba da tambayoyi. Munira, ke musulma ce ko Kirista? Kina da aure ko baki da shi? Munira ta ba da amsar ita musulma ce sannan ba ta da aure. Zuciya fal tunanin ya aka yi sauran baya musu irin tambayar nan ba. Ba ta san cewa dole ba kowa take ba, sai an bi tsari tsari tsari. Likita ce ta ce, kin taɓa haihuwa ne ko kin taɓa samun ciki ba ki haife shi ba? Idan kin taɓa, sau nawa, da rai ko babu? Da mamaki Munira ta waiga wajen yallaɓai, sai ta ga yana tsaye amma dai kansa a ƙasa.
Ta maido da dubanta ta ce, cewa fa ne ban taɓa aure ba. Hanja da ke ɗan kaɗa kafaɗa sai wurga mata wata irin harara da ke nuni da ki ba da amsar da aka tambaye ki. Sani ya matso da sauri domin dama yana wajen ne don shi ne komai nata. Ya kalli Munira ya ce, amsa zaki ba da daidai tambayar da aka yi miki. Munira ta lumshe idanuwanta a hankali cikin lallausan tafazi da tsararrun haƙoran bakinta ta buɗe ta ɗora dubanta tar a kansu. Ta ce, ban taɓa haihuwa ba, ban taɓa zubar da ciki ba, cikin ma ban taɓa samu ba. Dukkan amsoshin da ta faɗa rubutawa suke yi har ta gama ta ɗora da faɗin, saurayi nawa kika taɓa yi? Da nawa kika taɓa kwanciya? Tambayoyi ne da ake yi wa dukkan wata sabuwar ma'aikaciya da za a ɗauka. Tambayoyi ne da ba a ɗauke su a bakin komai ba domin ana son aikin da za a fara da kai a san waye kai a bayyane kuma a gamsu da bayananka. Sai dai ga baki ɗaya waɗannan tambayoyi suka zuba Munira matsananciyar kunya da jin haushin masu yi mata ita. Ita kuwa likitar tana cikin mamakin amsoshin Munira, inda Hanja kwata-kwata baya yarda da amsar shi, bai wani yarda ba. 'Yan matan nan na yanzu ai sai kansu kawai. Munira a sanye ta ce, ba ni da saurayi. A kubula Hanja ya daka mata tsawa da saka Munira rintsa idanuwanta. Ya ce, amsan tambayar da ake miki ake so ki ba da, ba raina mana hankali ba. Anan babu wanda ya damu da ke balle ki yi ƙoƙarin burge shi. A rikice ta dago ta zuba fuskar sa ido kafin ta buɗe bakinta. Labbanta na rawa ta ce, na ce ba ni da shi, ban taɓa yi ba, ban san shi ba. Ni ba ai iska ba ce. Ta ya kuke so na ce muku ni ai iska ce? Na ce muku ba ni da saurayi ko? Sai kawai ta fashe da kuka daga baki ɗaya ƙarfinta ta kifa kanta saman tebur ɗin, gabaki ɗaya jikinta na rawa. Dan ita bata ga a wani dalili za a rinƙa mata wannan wulakancin ba. A karuwa suka ɗauke ta ko kwa me? Hanja ne ya saki baki cike da mamaki. Da mamakin irin ihun da ta yi mai. Shi za ta yi wa ihu a matsayinsa na Prince Hanja kuma shugabanta a wajen aiki. Ya yi magana ta yi masa ihu da maganganunta, sannan kuma daga ƙarshe ta fashe da kuka. Yau ne fa ranarta ta farko a wannan waje. Wata juwa ya ji tana son kada shi. Ya rabbi, ya furta. Wai da wa ma ta haɗa ni ne? Likitar ce ita ma ta waro ido ta miƙe tana kallon ikon Allah da sabon al'amarin yarinyar da kukan da ta yi. Ta gama saka a ranta shikenan yarinyar nan za ta ji a kore ta ko aikin bata fara ba ne. Ta kalli Hanja dan so take ta bashi haƙuri kar ya gaggawa furta kora a bakinsa dan ba zai dawo baya ba. Ta ji muryarsa ɗan sanyaye na irin takaici ya gama rufe shi. Cewa yayi ta tashi ta tafi. Da sauri likita ta ce, ranka ya daɗe, ya yi haƙuri ka a kore ta, da alama bata san kan aikin ba ne. Ga ta baƙuwa sannan ba haifaffiyan nan ba. Hanja da kukan ke neman haddasa masa juwa ya ce, cewa ne zan kore ta, ta je tare da sauran a shirya su mu tafi. Wannan karan ba likita ba ta yallaɓai kansa a mamaki ya kalle shi. Sai dai irin yadda ya haɗe rai ya juya yana mai dafa goshinsa ya saka cikin gaggawa likitar ta miƙar da ita tana kukanta tana ba ta haƙuri. Suka yi gaba da yallaɓai suka nufi wajen da sauran suke. A natse likitar ta tsaya kusa da shi kaɗan ta ce, yallaɓai. Kansa da ke sunkuye ya ɗago yana fuskantar ta bai amsa ta ba. Abin auna aunan ta nuna mishi alarabci ta ce, zuwanka ne. Hanja da kansa ya ɗau ciwo na ihun kukan ya cije haƙoransa ya zagaya ya je saman doguwar kujerar ya zauna yana mai cire rigar jikinsa ya ajiye. Lumshe idanuwansa yana sauraron shi ta shiga auna shi cikin nutsuwa da kayan aikinta tana rubutawa. Ta ɗago ta kalle shi ta ce, lafiyar jikinka ingantacciya ce. Abin da na ga yana ƙoƙarin damun ka biyu ne, kanka da ya ɗauki ciwo sai kuma yanayinka wanda dukkansu yanzu a magance maka su. Idanuwansa dai a lumshe suke har ta dawo da magani cikin kofi ta zauna saman kujera. Ta bashi ya amsa ya sha kuma lumshe idanuwansa. Na kusan minti 10 ba ta yi magana ba sai dai ta riƙe babbar tab a hannunta mai ƙirar apple tana jira ya motsa. A hankali ta ce, yallaɓai, ciwon ka ya sauka. Hanja da ransa ke ɓaci yana tunanin ta inda zai samu mafitar da zai yakice yarinyar nan daga cikin ahalinsa. Ya ɗan motsa mata kansa bai amsa mata ba. Ajiyar zuciya ta sauke cike da tunanin to wai ko dai da gaske yar maman tasa ce. To a Afirka ta samu cikinta ko menene? Ita ta kasa gane ya aka yi haka sai dai ta yarda ko ma me ɗinsa tana da kusanci da shi mai ƙarfi wanda ya zarce maganar soyayya.
Hakan yasa bata yi gigin masa tambaya akan Munira ba. Sikirin ɗin tab ta jiyo masa bayan ta tsaya. Hotuna ne wasu tsala-tsalan 'yan mata. Irin manyan 'yan mata wanda kamfanin su ya samu shiga don samawa zaratan abin buƙatar su. Wanda za a riƙa cirewa cikin salari ɗinsu, wanda kamfanin ne ya ɗauki nauyin haka. A hankali take ɗan matsar da hoton ta sako wani wanda yana kalla da idanuwansa, ana wuce wata ake sako wata. Tsayayyun 'yan mata ne karuwai wanda suka amsa sunayensu. Tsaye suke kowacce da irin shigar tsaraicin da ta yi da kuma yanayin kalar fatarta. Shi dai idanuwansa a limshe suke yana kallon su. Alabdace ta ce, yanayin ka na nuni da kana buƙatar a kawo maka duk wacce ka zaɓa a yanzu. Saboda kaga za mu tuƙi ne na awa 4. To ya kamata ka samu biyan buƙatar ka kafin ka fara abin da ya dace. A gaskiya shi da kansa ya san yana buƙata, sai dai wani lamarin wannan ɓacin ran da aka haddasa masa na yanzu ya kular da shi sosai. Da a ce wannan yarinyar ba ta da ɗaurin gindi a gidansu, da sai ya wanka mata mari kafin ya kore ta. Wannan yarinyar nan da wata 3 ta saka shi hawan jini fiye da normal BP ɗinsa. Shi ya sani dan dai mai haƙuri ne, shi yasa yake sauka da wuri. Ha kawai katuwar yarinya za ta saka su a gaba ta rushe musu da kuka. A kanta aka fara tambayoyin nan, ko a tunaninta ita ta daban ce da za a tsara mata nata. Ko tunani take yi sai an bi ta nan za a iya korarta. Dan bakin rainin hankali wai ta furta musu ba taɓa yin saurayi ba, dan kawai ta ba su aikin bincike na banza da wofi. Kai ba za a yi binciken akan nata ba, dan shi yana ji a jikinsa kwanan nan zai tattara ya nace ya nace ya ƙara mata gudu. Ina dalili tun bai fara haihuwar ba wata ƙatotuwar baƙarya za ta zo ta dame shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.